Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanun labarai.
To Ibrahim, ana sa ran isar wata tawagar manyan jami'an Hamas a Alkahira a yau Juma'a, inda za su ba da haɗin gwiwa ga shawarar Misira ta zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. Rasha ta kaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami kan garuruwa na Ukraine a yau Juma'a, inda ta kashe akalla mutane 13 kana ta jikata wasu 18. An tsige wasu shugabanni uku na wani kamfanin jirage da tsaron sama na ƙasar China daga cikin manyan 'yan siyasa masu ba da shawara ga jam'iyyar kwaminisancin ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji ci gaban bitar da muke yi na wasu daga cikin manyan al'amuran da suka faru a shekara ta 2023 mai shuɗewa daga sassa daban-daban, inda yau za mu kaɗa jamhuriyar Nijar.
Allah sa haka shine mafi alheri a cikin al'umma gaba ɗaya. Cutar da ake wa ƙasa da abubuwan da ake munana, muna fatan su za a zo a gyara komi, mu samu sabon lumfashi.
Za kuma a ji kashi na ƙarshe na wata hira kan makomar hukumar kwastam ta Najeriya. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau shirin zai kammala bitar manyan al'amuran da suka faru a shekara mai shuɗewa. Sannan za a ji wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kan turo mana. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun wato labarai kashin farko, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ana sa ran isar wata tawagar manyan jami'an Hamas a Alkahira a yau Juma'a, inda za su ba da haɗin kai ga shawarar Misira ta zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. Shirin zaman lafiyar na Misira mai mataki uku ya yi kira ga sakin mutane da Hamas ta yi garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da Hamas ɗin ta kai hari akan Isra'ila, da kuma sakin fursunonin Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila. Kana a tsagaita wuta da zai kawo ƙarshen yaƙin da kuma kafa gwamnatin Falasɗinawa ta masana da za su tafiyar da ƙasar. Hamas da ƙungiyar jihadin Isra'ila, wato jihadin Islama, sun samu kudirin zaman lafiyan tun makon da ya gabata, a cewar rahotanni. Ita ma ƙungiyar jihadin Islaman tana yaƙi ne da Isra'ila. Sai dai sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai farmaki ta sama da ƙasa don auna Hamas a arewa da tsakiya da kuma kudancin Gaza a yau Juma'a. Mazauna unguwannin Nusrat da Magazi sun ce unguwannin sun sha ruwan bama-bamai a tsakiyar Gaza, inda 'yan gudun hijira suke zaune. An kuma tafka kazamin fada a sansanin 'yan gudun hijiran Abreji. Rasha ta kaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami a kan garuruwan Ukraine a yau Juma'a, inda ta kashe akalla mutane 13 ta kuma jikata 18, a cewar jami'an Ukraine. Sai dai hukumomi sun ce adadin waɗanda suka mutun ka iya karuwa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya wallafa a shafinsa na dandalin X da aka sani a baya da Twitter, yana mai cewa yau Rasha kusan ta yi amfani da dukkanin nau'ukan makamanta masu linzami da jirage marasa matuka da sauran muggan makamai. Ta harba makami mai linzami kimanin 110 a kan Ukraine, kana galibi an harba su ne ta ƙasa. Zelensky ya ce wani asibitin masu juna biyu na cikin wurare da hare-haren Rashan suka auna. Saura kuma sun auna gine-ginen makarantu da manyan kasuwannin zamani, gine-ginen benayen zaman jama'a da wasu gidaje na masu zaman kansu. Garuruwan da Rasha ta taba, a cewar saƙon Zelensky, sun hada ne da Kiev da Lviv da Odessa da Dnipro da Kharkiv da kuma Zaporizhia.
To, an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda za a ji bitar wasu daga cikin manyan al'amuran da suka faru a ƙasar a ci gaba da bitar da muke kawo muku na al'amuran shekara mai shuɗewa daga wurare da kuma sassa daban-daban. Sule Barma, gare ka.
Juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 na kan gaba a jerin muhimman abubuwan da suka wakana a Nijar a tsawon shekarar da ta gabata.
Musamman kasancewar abin ya faru ne cikin wani yanayin bazata, wato a daidai lokacin da ƙasar ke shan yabo daga ƙasashen duniya sakamakon lura da alamomin ɗorewar demokuraɗiyya. Sahanin Muhammadu ɗaya ne daga cikin na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
Alƙalmai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa da Nijar a wannan shekara 2024 za ta samu karuwa tattalin arzikin ƙasa. To amma a sha.
Kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ne ya jagoranci juyin mulkin kafin daga bisani ya samu haɗin kan shugabannin rundunar mayaƙan ƙasar ta Nijar, inda suka kafa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Alhaji Salisu Amadu na daga cikin 'yan farar hular da suka yi na'am da juyin mulkin.
Allah sa haka shine mafi alheri a cikin al'umma gaba ɗaya. Cutar da ake wa ƙasa da abubuwan da ake munana, muna fatan su za a zo a gyara komi, mu samu sabon lumfashi.
Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka mambobin sai da yawo da UEMOA sun kira taron gaugawa a ranar 30 ga watan Yuli a Abuja, wanda a ƙarshen sa suka yi Allah wadai da juyin mulkin. Sannan suka ƙaƙaba wa Nijar jerin takunkumi, ciki har da rufe iyakoki da katse wutar lantarki da kamuwar kuɗaɗe da kadarorin ƙasar a bankin bankuna na BCEAO. Sannan suka buƙaci a mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ko kuma ECOWAS da ya amfani da ƙarfin soja. Lamarin da ya haddasa takun saƙa tsakanin ƙungiyar da sojojin juyin mulkin na Nijar, wanda har ma ya shafi hulɗa da manyan ƙasashen duniya. Masani akan harkokin diflomasiyya Mustapha Abdullahi ya yi sharhi kan wannan dambarwa.
Niger ta yi tasiri sosai a wajen diplomasiya, musamman ma'amala tsakanin Niger da Faransa, Niger da European Union, koko da ƙasar Amurka da wasu ƙasashe ma daban.
A sanarwar farko da suka bayar, sojojin sun ayyana matsalolin tsaro a sahun gaban dalilan kifar da gwamnati. To ko an sami sauyi a wannan fanni watanni 5 bayan da soja suka ƙwace madafun ikon ƙasa? Abdurrahman Alkasim mai sharhi ne kan lamuran tsaro.
Tabbas 'yan satuttuka na farko an ga 'yan wahalhalu da aka sha, a riƙa samun kai hare-hare nan da can, kuma duk da ke daga baya an ga inda abubuwan suka koma suka ɗimke. Sabon fasali na kare ƙasa ya bayyana, wanda su sojojin suke zuwa suna kai hari, kai hamma suna kai ɗauki. To kaga wannan wani ci gaba ne.
Ɗarewar sojojin CNSP a kan karaga ta ba da damar korar jakadan Faransa, haka kuma aka tilasta mata kwashe sojojin da ta girke a Nijar shekara da shekaru da sunan yaƙi da ta'addanci, yayin da aka kori jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasar da makwabta, matsalar da ƙwararru ke ganin wajibi ne hukumomin mulkin soja su gaggauta magancewa.
Ya kamata a samu ƙwararri na diplomasiya wanda za su ba gwamnati shawara na yadda za a yi a samu a ciwo kan wannan matsala. Kan ECOWAS, kan Niger, kan ko African Union, ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwa. Bata kamata ba a tsaya position guda. Kaka wannan jikadodi da aka kora a ce duka sun dawo, kasan ba kyau ƙasa a ce ta kamarin suna. Don ƙarin soji shi kaɗai bai isa ba, dole ne sai an gama da diplomasiya.
Haka shi ma mai fashin baki kan sha'anin tsaro ke da irin wannan tunani, saboda haka ya shawarci hukumomin mulkin soja su bi dukkan hanyoyin da za su taimaka Nijar ta fita daga halin kadaicin da ta tsinci kanta ciki.
Ko kana da kyawu ka kara da wanka, in aka janye wa'annan takunkuma wasu abubuwa ne masu muhimmanci, kuma za a sake ganin wani sabon ci gaba bisa maganar tsaro da ma tattalin arziki da sauransu. Kuma ita ce magana ta shirya taruka na ƙasa na al'umma wanda ya kamata su ba da fasalin da ita gwamnati riƙon ƙwarya za ta ɗauka, saboda wasu abubuwa ne na siyasa kuma wanda za su taimakawa bisa kwantar da hankalin al'umma, su ga an kama turba ta maido ƙasa bisa hanyar demokaradiyya kuma da alaƙar ƙasa da sauran ƙasashen duniya.
Ɗaukan matakan yaƙi da tsadar rayuwar da ta samo tushe daga takunkumin yawo wani ɓangare ne na abubuwan da 'yan ƙasa ke fatan majalisar CNSP ta baiwa kulawar musamman a shekarar nan ta 2024, ba idin sauran bukatun da suka shafi ci gaban al'umma, wacce yake jiran ganin yaƙi da cin hanci ya kankama. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Suleiman. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Baba Makeri da ci gaban labaran duniya.
An tsige wasu shugabanni uku a wani kamfanin jiragen sama da na tsaro na ƙasar China cikin manyan 'yan siyasa masu ba da shawara a jam'iyyar kwaminisancin ƙasar, yayin da Beijing take ƙoƙarin yin waje da wasu manyan mutane daga harkoki masu alaka da sojan China, in ji kamfanin dillancin labarai na Xinhua a jiya Alhamis. Tsige mutanen daga harkokin soja wani ɓangare ne na yunkurin shugaban China Xi Jinping na yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ya kai ga tsige manyan kwamandojin soja daga mukamansu da kuma fuskantar binciken cin hanci da rashawa. Sai dai masana na kallon wannan yaƙi da cin hanci da rashawa a matsayin wata hanya da shi ke bi wurin yin waje da abokan adawa da yake kallon su a matsayin barazana ga mulkinsu. Masu sharhin sun ce jerin tsigewar na baya-bayan nan ya nuna akwai gagarumin cin hanci da rashawa a sashen tsaron China, kuma hakan ka iya shafan ƙarfin sojan China da na wurin yin yaƙi.
A gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Kamar yadda ba a rasa sani ba, kwanan nan babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya, Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, wanda ya zo nan Amurka wani ɗan kwas, ya ziyarci ofishinmu da ke birnin Washington DC, inda muka yi hira da shi kan batutuwa da dama da suka shafi hukumar ta kwastam. A ya karashin wannan hirar, na tambaye shi inda aka kwana kan batun zamanantar da tsarin aikin hukumar don jaddada gaskiya da inganci, sai ya ce.
So a bisa wannan dalili ne yasa na farko da kwai abubuwa da yawa da an fara yi, yanzu ɗaurawa za a kai. Misali, yanzu scanner, muna kiran scanning non-intrusive inspection. Idan kaya za su shigo, muna da su da sun mutu, scanner sunan sun daina aiki, amma yanzu mun kawo, an saka a Tin Can, an saka a Apapa, an saka a Port Harcourt. So wannan kaga is part of wannan automation din. Da kwai issue na geospatial unit. Geospatial unit ɗin nan shi ana son a kawo wannan, an kawo unit din, amma ana so a haɓaka abubuwan da za a yi domin a samu abin da ake amfani satellite images wajen lura da abubuwan da suke faruwa a bodojinmu gaba ɗaya. Wannan kenan. Da kwai issue na in ka zo a maganar technology, zaka ga yanzu mun samu sabuwar doka. In ba ka manta ba, dokar da muke amfani da ita shekarar ta kusan 60 da wani abu. Sai kwanan nan kafin wancan shugaban kasa ya aka yi signing mana sabon doka. A wannan dokar an ba mu dama domin amfani da wannan technology. An kawo wannan sababbin innovations a cikin wannan sabuwar dokar tamu. Yanzu sunanta Nigeria Custom Service Act 2023. Da sunanta Custom and Excise Management Act 2004, amma tun na 1958 da shi muke amfani.
To, yanzu misali idan aka zo da kaya daga ƙasar waje, misali aka tantance a ko Lagos ko wani waje haka, aka shigo da shi abinda kuke kira ko dry port, tashar kan tudu ko wani abu haka. Yawa, kukan kuma biyo kayan ku bincika ko an ta wajen shigowa an ɗayin wata dabara kan hanya, ko dai in har aka baro Lagos aka zo Kaduna shikenan an yi komai?
Da kwai abu biyu, sau da kakka cakuɗa abubuwan. Da kwai abin da ake kira fast track, da kwai kuma magana dry port. Shi fast track, idan ka kawo kaya, ba za a yi inspecting a cikin port ba, kawai za a kai shi terminal ɗinka, ana kiransa bonded terminal. Ita wannan bonded terminal is under bond. Za ka biya wani kuɗi in case wata rana baka biya harajin ka ba. So sai a bi owners premises a inda kake, sai a tura PCA, ana kiransu post clearance audit. A nan wurin za a examination, a komai a duba. Kaga an rage cunkoso a cikin tashoshin jirgin ruwan na farko kenan. Da kwai kuma shi kuma dry ports. Shi kuma dry ports, kaga shi wannan kayan zaka kawo su ne on transire, za a escorting kayan a kawo. Shi kuma dry port dama tun daga lokacin da ka saka kaya, ka ce zaka kawo, destination ɗin kayan kamata ya zama a dry port.
So in sun zo seaport, ko buɗe shi ba za a yi ba, directly zai taho, bill of lading zai nuna cewa Kaduna Inland Dry Port ko kuma Kano Inland Dry Port.